Duniya ana aka fara prison.
Duk duniya.
Duk duniya, tarihin gidan yari a Misira ya fara.
Duk duniya. duk Su Rome da ake gani da waye.
Duk duniya. Kwarai kuwa. Wane su, wane su, a Misira aka fara, kuma a ƙasa ma suke sa mutum. Eh, hatta kurkukun da Annabi Yusuf aka sa shi a wani waje Zabira tana ɗaya daga cikin gidan yari da aka fara gina a Misira. So da haka Egypt tana da tarihi, amma gaskiya mafi akasarin mutanenta da suka mulke ta ba 'yan Misira ba ne, zuwa suka yi. Wannan dalili i jawo aka yi ta samun canje-canje na al'adu, ka gane ko, a Misira. Kuma Misira gari ne da aka haifi annabawa. Akwai Annabi Musa, ɗan Egypt ne. Akwai Annabi Haruna, shi ma ɗan Egypt ne. Akwai Annabi Yusha'u bin Nun, shi ma ɗan Egypt ne. Sannan kuma annabawa sun je gaskiya. Annabi Yaquba ya je Misira, sannan Annabi Ibrahim ya je Misira.
Nabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim ya je Misira. Saboda haka ƙasa ce mai albarka.
Ga Annabi Yusufa.
Eh, ƙasa, eh, na faɗi Annabi Yusuf, Annabi Yusuf, Annabi Yaquba, Annabi Ibrahim, duk sun je Misira. Ƙasa ce mai albarka. Sannan kuma bayan da aka haifi annabawa a ciki da kuma manya-manyan malamai na duniya a cikin Misira. To a Misira, a tarihinta, zuwan musulunci Misira zamanin Annabi, a zamanin Umar ɗan Khaddabi, itura Amr ɗan Al'as. Da ya je yana mulkin Misira, shekara ta yi sai aka ga babu ruwa. Ka san kacokan Misira ta dogara da wani kogi, kogin Nilu, inda aka sa Annabi Musa yana jariri, kogin Nilu. Kuma ka san daga ina kogin yake towa? Yana towa ne daga can Ethiopia.
Ethiopia.
Eh, wani waje da ake cewa Kush, Ethiopia kenan. Yana towa daga Kush, daga Ethiopia kenan. Sannan ya shigo Sudan, sannan ya shigo Misra, sannan ya shiga cikin Mediterranean Sea. Yana tafiya kilomita 8,000 da wani abu.
Wannan kogin.
Wannan kogin, wannan kogin. So da haka kogi ne mai muhimmanci. Idan babu kogin Nilu, babu Egypt, ba Misra.
Madogararta na tattalin arziki da komai.
To ai Misra to ai Misra ai Sahara ce. Ai Sahara ce Misra. So da haka idan babu wannan kogin na Nilu, to babu Misra. So da haka shekara ta yi, Amr dan Al'as, Allah ya yarda shi, yana gwamna, babu ruwa. Ashe wai sai an je an ɗauko budurwa wacce ba a taɓa aure ba, an nannaɗe ta, an jefa a cikin ruwan, wasannan ruwa zai bulbulo, saboda canfi da aljanu. To Amr dan Al'as, lokaci babu ruwa, mutane suka ce ai ga yadda, ga al'adar mu, ga yadda muke yi. Shine sai rubuta takarda ya tura Umar dan Khaddabi, halifan musulunci a wannan zamanin. Umar dan Khaddabi ya rubuta takarda, ice: "Kai kogin Nilu, idan kana bulbulowa dan kanka ne, to ka ci gaba da bulbulowa. Idan ka ga dama ka kafe dan kanka, in za ka kafe, ka kafe. Amma in dan Allah kake bulbulowa, ka ci gaba da bulbulowa, ba za a jefa maka budurwa ba." Ice su nannaɗe takardar su jefa kawai a ruwan, ji sai na Umar. Wannan takardar kawai suka je, Amr dan Al'as ya nannaɗe ta jefa cikin ruwan, shikenan sai ruwa ya ci gaba da tagowa.
Har yau ke.
Har yau, saboda karama Umar dan Khaddabi. Ya raba su da wannan camfin da tsafin saboda musulunci.
Sannan shi kuma ruwan an nuna mai iyakarsa.
Imana, ai bai isa ba. Ya ce ai dan Allah kake bulbulowa, ka ci gaba da bulbulowa. In dan kanka ne, ka zauna, kanka bulbulo. A jefa masa, aka jefa masa. Min Umar dan Khaddabi, halifa musulunci, haka ya rubuta masa. Sai na Umar kenan. To musulunci ya kafi gaskiya a Misra sosai, dan Misra ta bunƙasa a lokacin, har ta kai ta kawo kuma a Fadimiya Shi'a su suka mulki Misra a ƙarni na 9 zuwa ƙarni na 11, har suka sa sunan babban birnin Alƙahira.
Nan Alƙahira.
Alƙahira, ma'ana garin yaƙi.
To an yi yaƙe-yaƙe ne a can?
Ya haka suka kasan su jarumai ne, sai suka sa masa Alƙahira, garin yaƙi, ka gane? Yawwa. Amma Salahuddin Al-Ayubi, wani bakurde, shi kuma sai zo ya yaƙe su, ya ƙwace Alƙahira, ya ƙwace Misra gaba ɗaya, ya maida ta hannun Sunni. Shi Sunni ne. Ya sai ya maida ta hannun Sunni. Salahuddin Al-Ayubi, zaka tura suna ce masa Saladin. Saladin bakurde ne shi wannan abin, shi kuma a Misra. To da haka Misra kuma gari ne na ilimi. Lokacin daular Spain ma ana zuwa Misra neman ilimi. Kaga ana zuwa Delhi na India, ana zuwa Baghdad, ana zuwa Cairo, ana zuwa Fez a Morocco kenan, ana zuwa Kairawan a Tunisia kenan.
Saboda haka duk waɗannan wurare ne na neman ilimi tun a lokacin daular Spain, lokacin da musulunci ya haska a duniya, yake ba da tauraro da hasken ilimi duk duniya. To a lokacin ma ana zuwa Cairo cikin Misra kenan a yi ilimi. Saboda haka Misra birnin ilimi ne. Kai har sai da ta kai ta kawo, saboda tunƙawarsu da ilimi, za su ce maka ka mislika alf, in ka zo nan akwai dubunka. Duk abin da ka je da shi Misra na ilimi, za su ce akwai dubunka a ciki, saboda bunƙasa na ilimi. Shine kaga sun gina wannan a university tasu a Cairo, babban university su a Cairo. To da haka Misra kuma akwai tarihin Misra da ya shafi siyasa da tattalin arziki. Yanzu alal misali, lokacin da Hassan al-Banna, suna da wata ƙungiya ta Ikhwanul Muslimin. Ita wannan wata ƙungiya ce wacce a duniya ba wata ƙungiyar musulunci mai ƙarfinta. Ta fi Hezbollah, ta fi Fityanul Islam, ta fi Hamas, ta fi Jama'atul Islami ta Pakistan ma. Ikhwanul Muslimin, Muslim Brotherhood. A ina take? A Misra take. Waye kafa ta? Wani Hassan al-Banna, wani malami ne ya kafa ta a 1928. Shi abin da yake so ta yi shine a dawo da mulkin musulunci, a dawo da caliphate, Islamic Caliphate, return of Islamic Caliphate in Egypt. Abin da yake so kenan, a yi jihadi a dawo da mulkin musulunci a Misra. Shi ma kuma tunanin na magabatansa ne, wani Jamaluddin Al-Afghani da kuma ɗayan Rashid Rida, duk tunaninsu ne. Saboda haka sai ɗauka ya aikata, sai ya kafa ƙungiyar a 1928. Ƙungiyar gaskiya ta yi tasiri a Misra saboda ta yi manyan mutane, ta yi manyan mutane, kuma ta yi rigima da gwamnati akan ƙoƙarin kawo addinin musulunci. Eh, ta yi rigima da Jamal Abdul Nasir, ta yi rigima da Anwar Sadat, ta yi rigima da Hosni Mubarak.
Na baya
Yanzu ma kuma tana rigima da Abdulaziz Al-Sisi, tana rigima yanzu ma da Al-Sisi. So da haka Muslim Brotherhood, ka san shi Hassan al-Banna da ya taso da wannan kwarjinin nasa, ya ba wa 'yan Egypt haɗin kai, suka haɗa kansu, suka yi da za su yi jihadi fi sabilillahi. To sai rigima da gwamnati. Amma an masa shahada a 1949, 1949 aka yi masa shahada. To da aka yi masa shahada 1949, sai a America ake ta munna, ai ake ta munna a America. Ha, to akwai wani Sayyid Qutb, shi kuma yana America, sana yana ma rubuce rubucen sa na harkar rayuwa. Ka gane, irin marubuci ne na literature, na abin da ya shafi rayuwar duniya. Sai ga ana ta munna a Amurka, sai ce me aka ce? Ai a Egypt an kashe a kusan babban makiyan Amurka, Hassan al-Banna. Sai ce dan ƙasar tawa? A'a. Sai ya hau jirgi, sai ya dawo Egypt. Da ya dawo Misra, ibn cika, sai ya ga Hassan al-Banna akan daidai yake, shi ma sai karɓi tafiyar kawai. Da shi da wani a Sayyid Hudaibi, sai suka karɓi tafiyar kawai. To kuma shi Sayyid Qutb sai ya ringa yin rubutu ma, marubuci ne dama, sai ya juye da rubutun kan musulunci kuma. Dan ya yi rubutu irin su Fi Zilal Qur'an, ka gane ko? Fi Zilal Qur'an, ka gane, In the Shadow of the Quran, wato littafi ne wanda yake radicalizing mutane su jihadi. Ya rubuta waɗannan irin waɗannan littattafan a Misra barjak. Kuma shi ya tafsiri na gwagwarmaya. Har yanzu babu tafsirin da zai sa mutum ya karanta ya ji ƙarfin zuciya zai iya jihadi kamar littattafan Sayyid Qutb. Har sai aka ƙirƙiro ma wata aƙida, Kutubism, a Misra. To amma Sayyid Qutb ya gamu da wato gwagwarmaya da ibtila'i da shugaban Misra a wancan zamanin. Ka san Misra fa shugabanninsu ba kyau fa, ba kyau.
Fir'aunan fir'aunanci.
Eh, duk duniya ana aka fara prison.
Duk duniya.
Duk duniya tarihin gidan yari a Misra ya fara.
Duk duniya. duk Su Rome da ake gani da waye.
Duk duniya. Kwarai kuwa. Wane su, wane su, a Misra aka fara, kuma a ƙasa ma suke sa mutum. Eh, hatta kurkukun da Annabi Yusuf aka sa shi a wani waje Zabira, tana ɗaya daga cikin gidan yari da aka fara gina a Misra.
Shi ne akan dutse shi yake ko?
A doron ƙasa ne dai, amma dai tana ɗaya daga cikin na farko waɗanda aka gina a cikin tarihin Misra, Zabira prison. So da haka shugabanninsu akwai tsanani. To da Sayyid Qutb yake ta yin wannan gwagwarmaya, sai aka ce wai ya yi ƙoƙari wai ya kashe Jamal Abdul Nasir a wani waje Almanshiya Square a Alexandria, a Askandariya.
AMC Hausa, hasken al'umma.